Godiya ta tabbata ga Allah Jalla Jalaluhu, sarkin baiwa, mai kowa mai komai. Yayi dare, yayi rana, yayi hauka, yayi hankali, yayi koshi, yayi yunwa, yayi ilimi, yayi jahilci, yayi tsayi, yayi gajarta, yayi kauri, yayi rama, yayi haske, yayi duhu, yayi sama, yayi ƙasa. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjan la'allakum tadhakkarun. Komai bibbiyu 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 bibbiyu. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta, farin jakada, Annabi Muhammad, wanda ba a yi mutum ya shi ba, ba kuma za a yi shi ba. Hassan ibn Thabit yake cewa, yana yaban manzon Allah, ya ce: "Wa mithluka lam tara qattu aini, wa mithluka lam talid an-nisa'u, khuliqta mubarra'an min ghairi aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u." Wa sadaqa Hassan. Yace: ya manzon Allah, ido na bai taba ganin kai idon mai wani abin halitta bai taba ganin kyakkyawa irinka ba. Irinka ya mace ba ta yi naƙudarsa ba. Ga kanan adire, halitta khalqan wa khuluqa. Kai ka ce kai ka saka kanka da kanka. Yau ko kai aka ce ka halicci kanka, ya sai ka kanka balaraban maka ko? Amma ina ruwan Allah yayi ka baki iri na, ba maganar launi ake ba. Inna akramakum inda atqakum, inna Allah alimun khabir. Tsira da aminci su ƙara tabbata gare shi da sahabbansa kirkaka, daɗaɗa, gwaraza, waɗanda ba a yi tawagar ɗan adam mai alkhairi mai albarka bayan annabawa ba irin sahabban Annabi Muhammad. Mai zagin su ya taɓe, ya halaka, ya cutu, sai buzun shi fi duniya qabla al-akhirah. Amma shi ko Annabi Muhammadu, mawaki na cewa: "Ahasidahu mut, inna aishaka ankadu, fa huwa fi dunya wa fi din sayyid." Ya mai ma Annabi Muhammadu hasada, je ka mutu. A duniya shugaba ne, a lahira shugaba ne. Me taɓa manzon Allah, Allahu akbar, kamar mai ƙoƙarin yayi masamaniya kaki ne. Yi masamaniya kaki, suka ce: "Man basaka fi sama latakha wajhahu." Wanda ya masamaniya kaki zai bata fuskarsa. Yau ai matsayin ya mawuce ainihin samaniya. Allah ya ƙara masa aminci da sahabbansa kirkaka da dada. Ƴan uwa masu albarka, hutuba ta gwafa biyu ke gare ta. Gwafa ta farko ne magana kan muhimmancin kafofi na yaɗa labarai. Babbar ayar da ka iya kallo a matsayin ita ce jigo, ita ce aya mai lamba 6 a sura mai lamba 49, Al-Hujurat. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum ايش nadimin. Kaga wannan ayyace binaba'in annaba. Muna maganar alwasa'ilul anba'iyya ko kace inba'iyya, daga anba'a yumbiu inba, amma al'anba wannan ismi ne, inba an ɗauko ne daga ainihin fi'ili din. Asalin wannan ainihin aya mai lamba 6 a suratul Hujurat, sura mai lamba 49, in ji malaman tafsiri at-Tabari, Ibn Kathir, Allah ji kansu, ta sauko ne saboda Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth, wanda ya ba da labarin kanzon kurege, har abin ya gaɗo mataki akan mutane bisa abin da bai kamata ba. Aka ce in fasiki ya zo muku da labari, da huna shahid labari. To yau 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 yau, wa ma adraka ma yau, yau hiya yau. An wayi gari ya ƙoƙi wallahi a ƙasashe da yawa da kafofin yaɗa labarai ake cin yaƙi. A matsayinmu na 'yan Najeriya, bari in gaya muku abin da ya faru. An yaƙin basasa a Najeriya daga 1967, koma tarihi, zuwa 1970, 67 to 70, yaƙin su Ojukwu kenan. Muna yara ƙanana, ana gaya mana gidan rediyo na Biafra abin da suke cewa sojojin Najeriya sun zo suna sharo, wai su suna yaƙi.
Wato kaga ainihin di'aya ce, propaganda ce, propagandiya, don a karya ma'anawiya ɗinsu. Kenan kaga amfanin kafin yaɗa labarai ke. Allah sa an fahimci da kyau. Yau kafofin yaɗa labarai akwai wanda suke kallo ake yi, mar'iyya ke. Akwai wanda karanta ake, makru'a. Akwai wanda bugawa ake, matbu'a. Yau suke cin karensu ba babbaka. I wallah. Har kafan labarai ta CNN tana makanta kirari. Kun san kirarin? Muke canza muku yanda kuke kallon duniya. Kuma wallahi gaskiya ne. Yau ta hanyar kafofi ake son a ɓata wa musulmi suna a ce 'yan ta'adda ne. 'Yan ta'adda ne. Har suna yaɗa wani labari suna cewa da harshen Turanci fassara, ba duk musulmi ba ne 'yan ta'adda, amma duk 'yan ta'adda musulmi ne. A India, kafofi suka yaɗa wannan, yaɗa a duniya kamar naru fil hashi. Ba duk musulmi ba ne 'yan ta'adda, amma duk 'yan ta'adda musulmi ne. Ba mu iya kare kanmu don ba mu da kafofin yaɗa labarai. To haka suke mana a Najeriya. Wanda bincike ya tabbatar waɗanda suka fara ƙirƙiro yaƙin duniya na farko ai ba mu ba ne. Yaƙin duniya na farko mutum wajen miliyan 20 aka kashe, ba musulmi ba ne. Amma suna da kafin labarai sun ce mu ne mai abu. Yaƙin duniya na biyu daga 1939 zuwa 1945, Hitler, yaƙin Hitler, mutum miliyan 40 suka mutu, ba musulmi ba ne. Amma sun ce mu ne ‘yan ta'adda. Ku bi abin da kyau. A tarihi wanda ya fi kashe mutum shi ne Mao Zedong, Mao Zedong na China. Lokacin mulkin mallakansu ko lokacin ainihin yaƙin su na kwaminisanci, ana ganin mutum miliyan 70 ya halaka. Stalin na Rasha miliyan 60. Hitler. Ga sunan da yawa. Sarkin Belgium da ya mamaye ƙasar Congo ya kashe mutum miliyan ainihin huɗu, a miliyan 8 afwa. Amma duk ba 'yan ta'adda ba ne. Ɗan ta'adda shi ne kai da kace la ilaha illallah. Babban makamin kafin yaɗa labarai. To me yasa muke yin sanyi? Sai dai mu ɓata lokaci wasu kafofi, wata Arewa 24, wanda kusan wakilci ne na wasu miyagu. Matanku da matanmu da 'ya'yanmu suna ɓata lokaci akan wani gidan Kabiru ko gidan Badamasi ko gidan wata tsiya ta kun sun sani. Kana faɗa duk mata sun sani, har ma mazan, har da mazan. Li'anna man sakata ala al-munkar huwa al-munkir. As-sukutu ala al-munkar munkar. Ku bayyana su, kar ku ɓoye. Ina kafofin da muke da su? A yanzu mu ake zagi. Arewa talakawa ne, matalauta ne, da ka aje gemu a zage ka. ‘Ya'yanmu in suka je hidimar ƙasa a kudu a ce ku cire hijabi kun ci baya, you are retrogressive, backward, aka suke gaya mana. Tayyib, kullum a musulunci ana son yaƙi, yanbaghi an yakuna alqitalu qitalan hujumiyyan la difa'iyyan. Kar ka dinga kare kanka, a wallahi musulunci bai kaza, musuluncin kaga ni na gaji, ba na so in ce wallahi musulunci bai yi kaza ba. To dama yi din ne? So suke ka zama ka dinga kare kanka, ke za ka dinga musu hujumi, ka ce me yasa kuka yi kaza, ka ba su su yi difa'i. To baka da kafofin yaɗa labarai. Sai ka iske masu kuɗi suna ɓata lokaci wajen ainihin ɗaukan nauyin ƙungiyar ƙwallo, wasan kwaikwayo, da wani zaɓe son ko kuma zaɓe kinka misali. Iyazan billahi iyazan. Ya karim. Hausawa suna karin magana suka ce wanda ya samu dama ya dama kar ta dame kuma ya damu. In ka samu dama ta fuskar kuɗi ko mulki, maza maza ka dama, in ka samu dama ka dame, za ta dame kuma wallahi za ka damu. Kuma damuwar ta fi muni idan a lahira ce damuwa. Ibadallah, magana ta kan muhimmancin kafofin nan labari. Kafofin nan sun kasu iri biyu. Akwai kafofi taqlidiyya, akwai kafofi al-mu'asira. Taqlidiyya su ne gidajen da muke da su misali. Amma na zamani fa, social media outfit, wasali ilam al-mu'asir, Facebook, WhatsApp, Instagram hotuna, Viber, House Party, Google Plus, HM, ga sunan sun fi 100 a yau. Ko su mu dinga samar da tafiya wadda za ta dinga yaɗa saƙon musulunci. Ana taɓa musulunci ɗaya mu ba da amsoshi. Ba ma zagin ko ba ma rigima da kowa, amma muna rigima da aƙida da ke ɓata mana suna ne. Amma samari, me yasa kuke ɓata lokaci wasu ku akan Facebook kan zance mara amfani? Kaga mutum a WhatsApp ya kashe awa wajen uku, huɗu ba nassin Qur'ani ɗaya, sai chatting, chatting, chatting. Da wa kake chatting? Wa kake chatowa? Fallahu almusta'an wa alayhi tukla. Kafofi na yaɗa labarai suna taka rawa ba na wasa ba. I wallah, ko dai rusa tarbiyya ko gyara tarbiyya. Kutuba ba lokacin tsawaita magana ba ne. Magana ta da nake jaddadawa a nan kawai fi hadhihi ujala, jan hankalin wajen cin amfanin kafofi na yaɗa labarai. Kowannen ku in kana yi ka ƙara, ka ɗaukan makanka misali, duk sati za ka tura hadisi guda ɗaya zuwa ga duniyar ilimi. Za ka yi mamaki, duk sati ka tura hadisi. Ka tabbatar da hadisi ne ba hadishi ba, akwai hadishi, akwai hadisi. Hadisi ne tabbata, hadishi kuma rubabbe ne, hadisin kanzon kure, ba shi nake magana ba. Duk sati tursul hadithan wahida, ko hikima ta malamai ƙwaya ɗaya, ko wa'azi. A shekara kana da hadisi 360. Fursa tana wucewa. Shine in ka samu dama ka dama, kar ta dame ka damu. Ya ku iyaye mata da ke gidaje, don girman Allah ku sa ido kan abin da 'ya'yanmu ke gani a talabijin. Amana tana hannu. Ku nesantar da su gabarin wani kallon ainihin Arewa 24. Ga kafofi na alkhairi, ga malamai dakka suna baje karatu a kafofi da muke da su. Allahu akbar. Kuna barin dama tana wucewa? Wannan gaba ta farko ta huɗu ba ta kenan kamar labari. Ala hal ballagt. Barayi na biyu, hadisi ne ainihin mai lamba 3451 cikin Sunan Abi Dawud. Sulaiman ibn al-Ash'as Sijistani rahmatullahi alayhi. Al-Imam Abu cikin Sunan ya kulla ainihin kitab, ya ce kitabul ijara. Na'am, sai ce babu tas'ir, haka yayi tarjaman babu. Ku sake rikewa, hadisi mai lamba 3451. Ya koro isnadin hadisi. Kuma hadisi ne sahih. Hadisin Anas dan Malik. Anas ya ce, Allah ƙara masa yadda. Wasu mutane suka ce, ya manzon Allah, ghalas si'ir, farashi ya tashin goron zabi. Kamar mu a nan. To mu ba ma tashin goron zabi ba ne. Tashin goron wato mikiya ne. Ka san mikiya in ta culla samaniya, lamarin tafi na yanan goron zabi. Yau sai ka sai kaya a yau, da yardan Allah kafin sati guda kayan kusan ya canza farashi sau uku. Wai me ke faruwa ne? Shi ne sabai suka ce, ya manzan Allah, farashi ya daga. Sa'ir, ka daƙile farashi mana. Kun san me ce? Sai ce, a'a, Allah shi ne mai ƙayyade farashi ba ne ba ne. Shi ne alƙabidu mai damƙewa, albasitu mai buɗawa, Allah ka buɗa mana ya Allah. Arraziqu mai azurtawa, Allah ka azurta mu. Haka ya faɗa alaihi salatu wassalam. Sannan sai ce, wallahi ni fa fata na in tsaya gaban Allah, kada ɗayanku ya kai ƙarata gaban Allah na zalunce shi akan ainihin wato jini, na da jininsa ko na taɓa duke shi. La ilaha illallah. Da haka ni ba zan kai da farashi ba. Da wannan malamai ke cewa baya halatta ga gwamnati ta kai da farashi. To na zato. Idan mutum kaddara ya je Dubai ya sau kaya na naira miliyan 100 ya kawo Najeriya, hukuma ta ce kai dole ka sayar miliyan 70. An zalunce shi. Walala, an zalunce shi. Saboda ya hasaran 30,000, a afon miliyan 30. To wannan ne annabi ce ba zan yi ba, sallallahu alaihi wasallam. Akwai kwara ciki.
To sai babban malami Al'alamatu Al-Fawzan Al-Fawzan, Allah ya ƙara mai lafiya, yake cewa to amma idan mutane, domin asalin rashin ɗaukan matakin don kada ɗan kasuwa ya cutu ya ƙwaro, to shi kuma yana cutar mutane. To shi don kare cutu ne, to yana cutarwa. To su ɓoye kaya, su ɗaga farashi, waya ma zai kira kaya, kayan nan mun ƙara 5,000, haka kawai, haka kawai. Kuma da talaka da mai kuɗi duk kasuwansu ɗaya ce, babu tausayi ga talaka. To shine malam ke cewa idan aka wayi gari mutane suna wasa, waliyul amr, mai mulki, dole ya kafa ƙa'ida. Saboda suna cewa a ƙirƙiro mutane dokoki don a taka musu birki gwargwadon fajirci da suka ƙirƙiro. Hadha fiqhun ra'i' ya dace. To amma tsaya tuko, Najeriya kake ciki, ƙasar mu ta gado, Allah ya ƙara mata albarka. Yanzu ina zan tambaye ka, wace shawara za ka bayar a yi maganin hawan farashi? Ni shawara ta, ba mu ce gwamnati ki daƙile ki karya farashi. Ki fara da abubuwa da suka fi damun mutane. Abinci, abinci, shinkafa, masara, dawa, iburo, acca, kaza kaza. Yani hadhihi almustahlakat allazima da ake buƙatar su. Gwamnati tana da kuɗi mai kauri a hannunki. Hukuma wallahi ta sai kayan abinci na miliyan 500. Allah kuwa. Ta saya. Ta sami warehouse, mustauda al-ghidha'i, ta taskance su a wurin. Kai mai masifa sai ka daga farar je kai ta yi. Sannan hukuma ta kafa kwamiti na amintattu. Ina ba da shawara malamai zalla ya kamata ki kira wasu. Ni ba na cikinsu, ba ma na buƙata, na akwai da suka fi ni cancanta. Ki kira dukkan malamai bayin Allah. Wannan duniya ta yi musu shaida da taqwa. A yau kafin shaidan mutane Allah ya ce innama yakhsha ulama. Masu tsoron Allah cikin bayansa malamai, innama lil hasr wal qasr. Ya ce to akar makalla kuna ta magana, to mun ga ba za mu iya mu kaɗai ba. Ai kowa ya yarda misali gwamnati ba za ta ibada ilimi da aka ake buɗe jami'o'i, an ci abin ya fi gwamnati ita kaɗai. To akwai abin da ya fi ƙarfinta, saboda yatsa ɗaya ba ta cin taliya alal misali. A samar da kwamiti mai ƙarfi na malamai, a ce to gafata malam, kai ne shugaban wannan kwamiti. Duk members malamai ne. Babu laifi a ɗan tsarma da 'yan kasuwa nagartattu kirkaka akwai su. Akar makalla mun ba ku shekara 5. Kayan abinci kawai. Saboda idan aka sayo aka bar wato irin 'yan waƙa cika tashin nan, to za a koma gidan kai gidan ma shekaran jiya za a koma. To a hana. Ni na imani malami yana tsoron kada mutuncin sai zube. Kuma a gaya musu, malam ana samun tasgaro, za mu yaɗa ku a labarai. Ba ma sai kun gaya musu haka. Taƙawar da ke zuciyarsu ta ishe su. Saboda Allah ya mashi. In dai malami ne ba malum malum ba, ina tabbatar muku za a sami canji taghayyurun jazri. Shawarar da nake bayarwa ke. Sannan a kafa doka, akar makalla duk wanda ya zo maka zai wasa, malam zan saya ne in sayar, kuka bai ido. In yayi wasa kwaɗa da jami'an tsaro a kama shi. To amma an ƙyale. Yau sai ka iske mutane da ba sa cin abinci yau. Talauci yayi yawa, fitina ta yi yawa, kuma duk hukuma dole ta samar da abu shida ga jama'a. In ba haka ba da matsala. Samar da tsaro, samar da abinci, samar da ilimi nagartacce, samar da aikin yi, samar da harka da kulawa da lafiya, samar da abin da suke kira albuniyar tahtiya, infrastructure, misali wutar lantarki, ruwan sha, hanya wadda bata zama tarkon mutuwa ba. Wannan mas'uliya ne kan masu mulki. Muna roƙo kuma Allah ya ƙara musu tawfiqi da sadadi. Ba manhajinmu ba ne ka dinga komaji kana faɗin ba dole yi musu addu'a ta gari, saboda inda za a jarabe ka da mulkin kai kanka ya zaka yi. To in aka bi wannan hanya da yardar Allah, wanda ya taskance abinci yana jiran Ramadan ya zo, dan akwai mugayen da Ramadan na kwankwasa ƙofa, sai sukari a ɓoye, a sai kaza a ɓoye, kuma musulmi ne. To a saya a ɓoye, malamai ku ne jagororin, Mun ba ku lokaci ku karya farashin abincin. Wallahi da gudu wanda ya ɓoye sai ya zo ya sayar da ake buƙata. Kaga nan ai ba ce an karya masa ba. Na'am. Sannan a koma zuwa ga wani ɓangaren kuma. A ɗauki kayan provision, suga da sauransu misali, kayan tufawa haka. Ni muna yara na san a ƙasar nan an kafa hukuma, na sani ina yaro. Sunan hukumar Price Control Board. Price Control Board. To ne na ba da shara ku sa masa suna Inflation Control Board. Suna ne kawai ai misali. Nomenclature ba shi ba ne damuwar mu. Almuhim a ga aiki din. Kutuba ta kenan, sako na kenan. Sai tsokaci na. Ina karanta labarin ɗaya daga cikin malamai, a Sheikh Abdurrahman ibn Samit. Wata ran yana tafiya a mota. Ina jin kuwa Italiya ne, Italy. Sai mota ta lalace. Ya fito daga mota sai ga wani pastor, Kitson Kanasi. Ya ce, "Pastor, taimake ni, mota ta ce ta lalace." Ce, "A'a, ka bari Muhammadu ya zo ya gyara maka mota." La ilaha illallah. Da'a Muhammadan yuslih lak. Ya faɗa ne istifzan saboda iskilanci. Ka bari Muhammadu ya gyara maka motar. Sai ce, "A'udhu billah. Babu komai." Allah ya taimaki Ibn Samit ya gyara motar. Akwai saƙon da nake so in fito da shi daga wannan abu. Ya gyara mota, Allah da ikonsa ya hau mota can da ya leƙa sai ga fasto shi ma tasa mota ta lalace. Kamata dinu to da. Malam sai fito ce, "Yawwa ya shabab, akwai samari a mutum, ku fito ku zo. Ku zo mu je mu gyara masa mota." Ya je ya gyara mota. Ya kyautata mishi. Ya ce, "Na gode." Ce, "Ba sai ka gode ba. Hadha at-tib laysa min indi. Innama huwa min ta'alimi dinina. Addinin mu ne ya karantar da mu haka." Aka ce pastor ya dinga tsatsafar da gumi saboda jin kunya. To me alakar wannan tsokacin da huɗu ba ta? Eh, ai shi ma sako ne. Wasail ai sako. Kana iya yadda sako ta halinka ai. Fa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Hali nagari. Akwai lokacin da baka buƙata ma kai wazi ko ka ja aya. Hali sai farauto mutum zuwa ga musulunci. To wannan abu yayi mana karanci a yau. Muna kai kuka zuwa ga Ubangiji, halayenmu Allah ya kyauta. A cikin Abi Dawud akwai hadisi tabbatacce, manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wa sallama, ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka al-mira'a wa in kana maziha. Wa za'imun bi baitin fi wasat al-janna liman taraka al-kadhiba wa in kana sadiqa. Sai ya faɗa a shahi, wa za'imun bi baitin fi a'la al-janna liman hasana aish khuluquhu. Wal hadith thabit. Annabi ce na ba da garanti samun gida a gewayen aljanna ga wanda ya bar ja'in ja, koda yana da gaskiya. Na biyu, ga wanda ya bar ƙarya koda yana wasa ne, mazihan, yana raha. Sai ce na ba da garanti gida a tsakiyar aljanna. Na ba da garanti kan samun gida a mafi ƙolonton aljanna ga wanda halin sai kyautata. Kun ga wannan kyakkyawan hali ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara halayen mu gaba ɗaya. Allahumma ya bari albariyat wa ya ghafir alkhatiyat wa ya alim alkhafiyat المطلع على الضمائر والنيات، يا من أحاط بكل شيء علما ووسع كل شيء رحمة وقهر كل مخلوق عزة وحكما وحكمة، اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين، واستر عيوبنا وتجاوز عن سيئاتنا، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرا يا رب العالمين. اللهم عليك بالكافرين وعليك بالمنافقين يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ka saukar da rahamarka gare mu ya Allah. Allah, muna cikin hali na kunci ya Allah. Allah, mun tuba, mun kasa. Tsaron namu ya kasa.
Dabarar ta tike, tsaro ya gagara a ƙasar mu. Allah kawo mana tsaro. Sai dai idan kuna son tsaro, muna son tsaro, na sha faɗa, in kana son tsaro ka tsare tsarin mai tsaro ya baka tsaro ya ɗauke maka tsoro. Mu tsare tsarin mai tsaro sai ya cire mana tsoro ya ba mu tsoro. A cikin tsoro muke a yau. Baka isa ba, ban isa ba in tashi daga Kano zuwa Abuja cikin dare a yau. Cikin tsoro. Ya Allah ka gyara halin ka ɗauka addinin mu ya Allah. Ka haɓaka sunna rabbul alamin. Marasa lafiya ka ba su lafiya. Wanda ke Allah ka sa mu ci amfani da kake so ya Allah. Waɗanda suka riga mu da imani zuwa gare ka ya Allah ka ji kansu. Ibadallah, sallu wa sallimu ala nabiyina Muhammadin wa alihi thumma qumu ila salatikum yarhamukumullah.